Barka da zuwa channel na Mutta Jalingo. Sabbin zuwa wannan channel, ku danna subscribe, kana ku danna alamar ƙararrawa don samun sabbin shirye-shiryenmu da zaran mun ɗaura.
Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai, littafin Ina Muka Dosa, kashi na 24. Hannu ya sa ya amsa kamar ba zai duba ba, sai kuma ya buɗe ta. Ziyace ya shiga duba takardar har ƙarshe, yana gamawa bai ce masa komai bai zagaya bayan but ɗin motar da ya ajiye jakarsa, ya zuge aljihun jakar ya ciro wata ƙaramar takarda shi ma ya miƙa wa Magaji Gambo. Amsa ya shiga karantawa. Sai da ya gama har ƙarshe ya ɗago da sauri yana kallon Ziyaci da wani irin kallon raini. Nan take ya shiga ya ga takardar, ya fara yi yana kuma ci gaba da faɗin cewar shi bai san da wannan ba, dole sai ya biya ko yanzu ya sa a ɗaure shi. Yana gamawa Ziyaci shi ma ya shiga ya ga wannan takardar ta hannunsa kamar yadda Magaji ɗin ya yi. Zuciya ce ta ɗabi Magaji ya sauke masa mari. Yana jin wallahi tallahi sai wannan yaron ya biya shi duk abin da ya kashe ko kuma ya sa a ɗaure shi. Yaya daga zai taimaka masa sai rashin albarka ya biyo baya. Ziyaci da ya ji saukar marin a bazata ya dafe gurin yana buɗe baki. Cikin ɓacin rai ya ɗura wa uwarsa zagi kuma ya ce, "Kar ka sake mari na, kuɗi ne kuma ba za a biya ba, ai ba ni ne na ce ka kashe mini komai ba, kuma ba mu yi da kai akan cewar komai kuka min zan biya ba. Hasali ma ku ne kuka neme ni, saboda haka zan bar maka gida yanzu, amma idan ka sake kai hannunka jikina zan rama, sannan ai duk abun da kuka min saboda na taimaki mahaifinku ne ba domin Allah ba." Yana rufe baki ya sake ɗauke shi da mari, yana faɗin ya rama don uwarsa da ubansa idan ya cika ɗan iska mara kunya. Kuma babu inda za shi sai ya biya wannan kuɗaɗen yanzu ko kuma ya masa shegen duka ya sa a ɗaure shi. Daidai lokacin sai ga matar Magaji ɗin da yaransa sun fito jin amon muryarsa har cikin gida. A kuma daidai wannan ɓangaren ne Ziyaci ya rama marinsa, wanda kuma hakan ya yi daidai da wayar Magaji ta ɗauki ruri. Ziyaci bai tsaya a nan ba, ya fara zaginsa da Larabci kamar zai ari baki. Sara kam kuka take yi sosai, tana jin ina ma ta haƙura ta bar shi ya tafi. Sai riƙe masa hannun take yi yana ƙwacewa. Matar Magaji Gambo ce ta ƙaraso gurin, tana zagin Ziyaci akan shi ba shi da kunya ne, ko bai ga ya girme shi ba ne. Ita ma ya hayyako mata yana faɗa. Sosai aka sha daga a gurin kamar ba za a tafi ba. Sauran abokan aikin nasa ne suka zo gidan dalilin rashin isowar tasu, kuma sun kira ya sanar musu cewar su zo gidansa yanzu. Ko da suka zo suka riski abin da ke faruwa, sai duk suka ba wa Magaji Gambo laifi suna ta bashi baki. Nan suke ta nuna masa ai ba ta haka ake maganin irin waɗannan marasa kunyar ba, a cikin ruwan sanyi zai yi maganinsa. Kai da zai shiga hannunka kuma ina kai ina biye masa, ai kafin ya tafi duk abin da ya ce kawai ka yi masa babu musu. Nan dai aka lallashi Magaji Gambo akan ya yi haƙuri, kuma sai lokacin shi ma ya gano wautarsa. Har an gama komai shi kuma Ziyach ya ce ya fasa tafiyar, ba zai je ko ina ba, kuma zai bar masa gida yanzu. Duk ta inda aka bullo masa ya ce wallahi ya fasa har da rantsuwarsa. Nan ya cire kayansa a motar ya kama hannun Sara suka nufi hanyar fita. Ɗaya daga cikin mutanen ne ya tare shi yana ba su haƙuri. Su dai masu gadin gidan da wasu daga cikin 'yan aiki sai kallon ikon Allah suke yi. Ganin ɗan yaron da bai fi a yi karin kumallo da shi ba, ana ta roƙonsa sai turjewa yake. Sai da Sara ta sa baki tana kuka tana roƙonsa akan kar ya manta cewar wannan shine mafarkinsa. Kasancewar yana cikin ɓacin rai ne, ita ma sai da ya ɗan kutuntuma mata nata zagin kafin daga baya ya haƙura. Sai a lokacin ne Magaji Gambo ya kula da kamar Sara ta dawo cikin tunaninta. Haka dole aka samar mata da wata hanyar ba tare da biza ba suka ɗaga zuwa ƙasar Faransa, inda za su sake wata sabuwar rayuwar. Ko daga nan shikenan sun samu gurin zuwa ko yaya za su ƙara dosar wani guri. Gidan Alfa kuwa, cikin harshensu na gado ta ce, "Eh, za ka iya faɗin duk abin da kake so, amma ka sani ko kati ce ta taso daga cikin kabari ta zo nan, ba ta isa ta iya hana ni barin cikin gidanka ba Alfa. Wallahi ka yi kaɗan kuma ka bani mamaki, tir da irin halinka, insha Allahu nan ba da jimawa ba sai Allah ya wulaƙanta ka, alfarmar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam." Tana rufe baki ya ɗauke bakin nata da mari, ya ce, "Kar ki sake muna magana kina sako mahaifiyata a ciki, domin ba sa'ar ki bace." Da ƙarfinta ita ma ta kai masa naushi a baki, kuma ta yi sa'a ta same sa. Ta ce, "An faɗi sunanta ɗin, ka yi abun da za ka yi." Nan faɗa ya kacame. Haka Alfa ya dage kamar mai dambe da ƙaton gardi, duk da cewar ita ma tana samun rabonta, domin idan ya samu na suya za ta samu na gashi. Laila bata san irin kasuwancin da Alfa yake yi ba, har sai shekaran jiya da ta samu suna hira da Abdul.
Hakan ya sa tun lokacin ta sanar masa da cewar tafiya za ta yi ko bai yarda ba. Kusan shekara ɗaya kenan bata sake cewa za ta tafi ba tun tafiyar Ziyaj. A tsawon wannan lokacin babu wani irin shiri da suke yi har yanzu dai jiya yau. Auren da yake cewa zai ƙara har yau bai ƙara ba kuma bai daina maganar ba. Sai dai an yi auren Kair da Abdul, wanda hakan ya sa Anti Bintu yin yaji na tsawon wata 2. Bayan ta dawo kuma suka fara zaman kishi, wanda har sai da ta sa Abdul ya saki Bintu ɗin sake ɗaya. Nan ma aka sake yin sulhu. Yanzu haka zaman nasu dai babu wani daɗi, kullum cikin faɗa ake yi. Kuma tun daga lokacin Bintu da yaranta suka daina zuwa gidan Alfa, Kair ta mayar da ita kamar wata mara galihu. Shi kansa Abdul ɗin ya fi jin maganarta akan ta Bintu. Laila kuwa bayan sun gama faɗan ne ta yi kamar ta ji ciwo. Hakan ya sa ta dinga rusa ihu tana faɗin cikinta. Shi kuma ganin haka ya sa ya bar gidan gaba ɗaya. Ita kuwa ta yi amfani da hakan ne domin ta samu ta bar gidan. Haka suka shirya ita da Nadiya, wacce duk abin da ke faruwa tana ɗakinta tana shiryawa. Tana zuwa kuwa suka bar gidan. Dama jirginsu na washe gari ne da safe. Hakan ya sa suka kwana a hotel, washe gari kuwa sai Saudiya. Tun tana jirgi abubuwan da suka faru suke dawo mata, sosai take kukan rashin iyayenta. Haka ta dinga addu'a akan Allah ya taimake ta a ce kafin su mutu sun bar wasiyar tafiya a gare ta. Lokacin da suka sauka a garin Saudiya, wata sabuwar baƙauyiya ta zama, domin gaba ɗaya bata gane komai ba. Duk wata alama da take nuni da ta san guri ya ɓace mata ɓat. Allah ya sa sunan unguwar tasu bai ɓace mata ba. Tana faɗa mai taxi ya faɗa musu kuɗin. Nan take suka biya kasancewar sun yi canji a tashar jirgin. Har ya kawo su unguwar bata sani ba tana tunani. Ko yaya ɗan uwanta Abdullahi yake yanzu? Ko ya yi aure yaransa nawa sai Allah. Lokacin da ta sako daga cikin motar, sai ta fara kuka mai ƙarfi tana tuno kuskuren da ta yi a rayuwarta. Nadiya ita kanta sai da ta fara zubar da hawaye. Cikin ikon Allah bata sha wahala ba, domin dama mahaifinta fitacce ne a unguwar. Tana cewa gidan Abdulaziz aka nuna mata. Eh tabbas gidansu ne inda aka haife ta. Sai dai kuma gidan an gyara shi sosai, ya sauya kama daga yadda ta san shi. Haka suka tura ƙofar suka shiga. Gabanta ne ya ba da wani ras, dalilin ido biyu da ta yi da mahaifiyarta da mahaifinta zaune a falon suna kallo. Aziz ne ya fara ankara da su, hakan ya sa ya miƙe da sauri yana tambayar su daga ina. Jin muryar mahaifinta ya sa zuciyarta daskarewa, numfashinta ya ɗauke na lokaci ɗaya, tsabar wani irin yanayin ɗimauta da ta shiga. Hakan ya sa ƙafafuwanta suka gaza ɗaukar ta. Sulalewa ta yi a gurin sumammiya, hakan ya sa suka yo kanta da sauri suna salati, ganin an shigo musu gida kuma za a mutu. Ita kuwa Nadiya kuka ne ya ci ƙarfinta ta kasa tsayar da shi, tana kiran sunan Ummu. Kwance take jikin mahaifiyarta bayan ta gama basu labarin duk abin da ya faru da ita, tun daga lokacin da ta sa ƙafa ta bar gida ta bi saurayi wata duniyar. Babu abin da take yi sai kuka har ta gama basu labarin. Nadiya kuwa tana kusa da kakanta Aziz, da shi ma idanunsa suka yi ja sosai saboda tausayin 'yar tasa da irin rayuwar karnukan da ta yi. Shi ma Abdullahi da aka kira sa tun ɗazu bayan an watsa mata ruwa ta farko, babu abun da yake yi sai kuka yana share hawaye, yana kuma mamakin irin rayuwar da ta yi da shi Alfa ɗin. Laila ta ce babu abun da ya fi ɓata min rai kamar mutuwar da kakarsa ta zo ta ce mana kun yi, ashe ƙarya ne. Ta ƙarasa tana wani irin kuka, har lokacin babu wanda ya yi magana, duk kamar an ɗaure musu baki. Laila ta dawo gurin Aziz ta kamo kafafunsa tana ɗora fuskarta a kai, tana kuka tana faɗin ya yafe mata. Sosai ta fita a hayyacinta, tana kuka tana kiran ta tuba su yafe mata. Ita ma Nadiya tana taya ta roƙonsu akan su yafe mata. Sai kusan minti 10 Aziz ya iya faɗin ki tashi ki koma gurin mijinki Laila, domin shi kika zaɓa kanmu, tun lokacin muka manta da ke a rayuwarmu. Yana faɗa ya kawar da kai gefe, komai na dawo masa kamar yanzu yake faruwa. Bai manta lokacin da take sanar da su cewar tana ɗauke da ciki ba. Sosai take ta rusar kuka kamar babu gobe. Ita dai Ummi bata ce komai ba, sai kuka ita ma abun na dawo mata. Haka dai har washe gari babu wanda ya ce mata komai. Daga lokacin ne kuma ‘yan uwa suka fara zuwa jin labarin Laila ta dawo, kamar yadda Abdullahi ya dinga sanarwa da dangi, har da ‘yan unguwar da suka santa, haka aka dinga shigowa. Sosai take jin kunyar da take ta gudu a wancan lokacin, domin duk wanda ya zo cewa yake yi wannan ita ce yarinyar da ta haifa kenan da cikin? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ina ƙasa take Laila ta tsaga ta shige ko za ta huta? Ashe ma wannan kunyar da za ta ji ta zarce wacce take gudu ɗin a baya? Domin yanzu a gaban Nadiya ake faɗin komai. Sosai ake ta jefa mata magana, har ma ana faɗin yanzu mijin ne ya koro ta ko yaya. Gashi har zuwa lokacin Abbi da Ummi babu wanda ya yi mata magana.
Shi kansa ɗan uwan nata Abdullahi bai ce mata komai ba har ya tafi. Kwanansu 3 da zuwa Saudiyya, Abbi ya zaunar da ita tare da Nadiya, yake sanar da ita cewar ya kamata su fara shirin komawa, domin a cikin labarin da ta basu bata ce aurenta ya mutu ba, saboda haka yaushe ne za ta koma. Sosai Laila ta shiga tashin hankali har da kuka, ita dai ba za ta koma gidan Alfa ba, ko da kuwa auren bai mutu ba. Ta gaji wallahi, ta gaji, ba za ta iya ba. Abbi ya ɓata fuska kamar ba shi ba, ya ce idan na ƙara jin wannan maganar daga bakinki sai na saɓa miki. Ko ba shi ne mijin da kika zaɓa akan kowa da komai ba ne? Mijin da kika iya mallaka masa kanki tun kafin aure, mijin da ya fi miki uwa da uba da duk ‘'yan uwa, shi ne yanzu zaki ce ba za ki tafi gurinsa ba? To kar na sake jin wannan maganar ko na saɓa miki. Mu mun bar masa ke har abada, ku je can ku rayu tare kamar yadda kika zaɓa. Abdulaziz ya ƙarasa maganar da muryar da kana ji ka san dole ce ta sa yake faɗa, domin ƙirs yake jira ya fara kukan tausayin halin da ‘yar tasa take ciki. Lokaci ɗaya kukan Laila ya ƙaru, ta fara faɗin dan Allah Abbi ka daina tuno min da abin da ya faru a baya. Please Abbi ka yafe min ko zan samu sukuni. Wallahi na tuba, na gane kuskure na. Sosai take roƙonsa har Nadiya na taya ta. Ganin irin kukan da suke yi ne ya sa Abdulaziz miƙewa tsaye ya ce Laila, kin mana laifi mai girma kuma tabbas mun yafe miki, sai dai ki nemi yafiyar Allah. Amma a cikin labarin da kika bani na ji wani kuskure da jahilci da kuka aikata ke da mai gidanki, wato akan yaran da kuka haifa kuka wofantar. Muddin kina so mu yafe miki, to sai kin je kin jawo yaranki a jiki, kun fahimci juna, komai ya wuce, sannan ki zo da sunan gabana, shine za mu wuce. Tun kafin ya rufe baki, cikin wani irin tashin hankali da mamakin jin aikin da mahaifin nata ke son bata, ta ce Abbi wallahi. Da sauri shi ma Aziz ya ɗaga mata hannu, ya ɗora da faɗin wannan ba umarni ba ne, muddin kina son mu yafe miki komai, to sai kin aikata abun da na faɗa miki, idan kuma ba haka ba, kar ki ƙara zuwa inda muke, ki je can ki rayuwarki. Babu abin da Laila take yi sai kuka da kuma tunanin halin Hakim da Ziyaj. Sosai ta shiga cikin matsanancin rashin sukuni. Ta yaya za ta iya jawo yaran da ba sa ganinta da mutunci, gaba ɗaya ma ba su ɗauke ta a matsayin komai ba, yaran da ba su da tarbiyya da hankali? Sosai Nadiya ta ji daɗin wannan hukuncin na kakan nata, kuma ta je ita ma ta samu Laila ɗin, ta ƙara mata ƙwarin gwiwa akan za ta iya. Sai dai fa dole ta yi haƙuri da duk abin da za su ce mata, har ma ta yi mata alƙawarin za ta taimaka mata wajen haɗin kan nasu. Ta ce Nadiya, Hakim da Ziyaj fa. Nadiya ta ce haba Ummu, to su ɗin su waye? Ina ce ke ce kika haife su. Me yasa kike tsoron su ne har haka? Dole fa sai kin cire wannan tsoron kafin ki iya komai. Har da shi kansa Abbu ɗin wallahi Ummu za ki iya saita komai idan kika bi komai a hankali kuma kika yi haƙuri. Haka dai Laila ta ɗaura ɗamarar gyara zamantakewarta da yaranta har ma da mai gidan nata. Dole zuwa yanzu su san ina suka dosa a wannan zaman nasu da bashi da maraba da zaman dabbobi. Wani abun damuwa kuma, lokacin da ta tashi tafiya Abdulaziz ya ce a nan za ta bar musu Nadiya har sai ta dawo da sauran kafin ta tafi da ita. Tashin hankali wanda ba a saka masa rana. Duk yadda ta yi ƙoƙarin nuna musu cewar Nadiya ɗin za ta taimaka mata sosai, amma Abdulaziz ya ce ba za ta tafi da ita ba. Kuka kan babu irin wanda ba ta yi ba. Satin su biyu ta tattara nata nata ta dawo Najeriya bayan ta cika iyayen nata da abun arziki, domin ta lura sun fi su kuɗi sosai, su dai kawai rufin asiri ne da suke ciki. Hakan ya sa ma ta yi alkawarin za ta turo musu da kuɗaɗe idan ta koma, domin ita kanta ba ta san iya adadin kuɗin da ke akawun ɗinta ba. Tun lokacin da ta sauka daga mota, ta yi alkawarin daga yanzu sai ta gyara komai, kuma ba za ta ƙara biye wa Alfa sun raba hali ba. Shi kuwa Ziyaj duk inda ya shiga sai ta nemo shi, ta yi ɗamarar zamantowa uwa gare su, kuma mata mai sharewa mijinta kuka kamar kowace mata. Ta yi niyyar kiran nambar Alfa ɗin, amma ta fasa har sai ta koma gida. Sai dai tun daga bakin gate ɗin ta fara cin karo da wani sabon labarin da ya kusa sumar da ita daga bakin mai gadin gidan. Cikin tashin hankali ta ce, kace tun yaushe? Mai gadin ya ce, eh hajiya, yau sati ɗaya kenan da mutanen suka zo har gida suka tafi da shi. Ta ce, to Hakim fa, yana cikin gidan ne? Ya ce, shi kuma yau kwana 10 kenan da suka yi faɗa da wani yaro a kulob, 'yan sanda suka tafi da shi. To har yau ban sake jin labarinsa ba, domin ban ga ya dawo gida ba, duk da cewar dama ba a nan gida aka kama shi ba, a ɗakin hotel ɗin ne. Laila ta shiga salati tana neman numbar Alfa, ko da ta kira numbar a kashe, da sauri ta fara kiran numbar Abdul shi ma a kashe. Hakan ya sa ta ƙarasa shiga cikin gidan. Tana zama a gefen gado ta dafe kai, Tana jin me yake faruwa daga tafiyar ta komai ya lalace haka. To me Alfa ya yi? Ko dai an gano irin harkokin zaluncin da yake yi ne aka kama shi? Har ta yi yunƙurin fara dariya da godiya ga Allah, sai kuma ta tuno ashe fa yanzu gyara ta zo yi, ba zaman baya ne za a yi ba. Jin nambar Abdul ɗin bata shiga ba ne ya sa ta fara kiran nambar Bintu, domin bata da nambar Hakim ma gaba ɗaya a wayarta, bare kuma nambar Ziyach. Alfa kuwa yana tsaka da mamakin tafiyar da Laila ta yi ba tare da saninsa ba. Abdul ya kira shi akan cewar kwastom sun riƙe musu motoci, akan wai ana zargin cewar akwai kayan laifi a cikin motocin. Jin wannan abun ya sa Alfa tun daga cikin wayar ya fara zagin Abdul, kuma ya kira ma'aikatan su ma yana faɗa har da zagi akan mai yasa kullum sai sun riƙe masa kaya, kasancewar yana da numbar su. Shi kaɗai suka raina ne, ko wani abun ya tare musu, ko suna tunanin dan shi ba ɗan ƙasa ba ne, to wallahi zai yi maganin su. Sosai Alfa ya rikice, kasancewar wannan kayan ya fi na koyaushe yawa, domin ba ƙaramar dukiya ya zuba a ciki ba. Kaya ne iri daban-daban, har ma da wanda bai taɓa yin harkarsa ba, amma aka ba shi labarin akwai samu a ciki. Dama shi muddin ya shigo da kaya sai ya ci riba, domin ninka kuɗin kaya yake yi, kuma ya ɓoye sai an shiga wahala ya fito da su ya sake ninkawa. Kuma duk kuɗin da ya kashe na hanya a cikin wannan ƙarin yake fitarwa, duk yawansu. A cikin wannan ranar ne kuma duk hankalinsa a tashe, ya shigo ɗaki ya samu Hakim ya kwasar masa kuɗaɗe yana zubawa a cikin jakarsa, ‘yar baya irin ta samari. Ai kuwa babu wata wata ya fara zuba masa mari yana zaginsa. Hakim da bai ajiye kuɗin ba ya samu ya koma gefe yana zagin mahaifin nasa. Alfa ya ce, muddin ka ci wannan kuɗin ka ci Allah ya isa, shege matsiyaci mara zuciya ɗan iska kawai. Ya ƙarasa zuciyarsa na suya, domin tabbas Hakim zai iya kashe shi. Hakim ya ce, duk abun da za ka faɗa sai dai ka faɗa, kuɗi ne sai na ci tun da na ubana ne, kuma ko yau suka ƙare sai na sake zuwa na ɗiba. Alfa ya bisa da ido har ya fita. Ya samu guri ya zauna yana jin zuciyarsa na zafi, kamar tana masa rami. A fili ya furta, Allah ya isa tsakanina da ke Laila da kika haifo min jaraba. Ko da Abdul ya ƙarasa Lagos ɗin, a ranar aka buɗe kwantenonin guda 17. Ɗaya ce kawai babu hodar Iblis a ciki, wato koken. Salati kawai Abdul ke yi cikin tashin hankali yana wani irin ja da baya. Ko da ya kira Alfa ya sanar masa, ƙaryatawa ya yi, sai da Abdul ɗin ya faɗa masa cewar a gabansa aka buɗe kayan. Alfa ya ce a kama gaba ɗaya direbobin kwantenar, kar a bar kowa ya tafi sai an bincike su. Amma kowa ya ce bai san yadda aka yi ba. Ai kuwa kwana 3 da abun, aka sako Abdul a gaba tare da jami'an tsaro, suka zo har gida aka kama Alfa, ba a tsaya a ko'ina ba sai Lagos. A wannan halin ne polis suka kira sa, akan an kama yaronsa ya yi faɗa da ɗan gidan babban mutum har ya fasa masa kai. Yanzu haka yana hannu kuma ana son ganinsa. Alfa ya ce ba ɗansa ba ne, ba shi da ɗa namiji sai mace kuma ba ta nan. Sosai aka haɗa Alfa da Abdul aka kulle kafin a fara sauraron su, nan suka fara tunanin yadda hakan ta faru. A cikin daren da Hakim ya kwashi wannan kuɗin ne, ya shirya suka tafi bikin birthday ɗin abokinsu shi da Hassan. Sosai ya yi ɓarin kuɗaɗe a gurin, sai ihu ake masa. Ya kwaso 'yan mata guda biyu, duk babu wacce bata girme sa ba, daga 'yar 22 sai 23. Yana gefe shi da Hassan suna magana, ya ga wani saurayi ya je gurin ɗaya daga cikin yaran da ya ɗauka zai tafi da su suna magana, sai ya ga kamar ma yarinyar murmushi take masa. Hakan ya sa ya nufo gurin da sauri, hannunsa riƙe da kwalba. Yana zuwa ya ɗaga ya rotsa masa a tsakiyar kai. Nan take ta bada sauti mai ƙara, jini ya biyo bayan ruwan cikin kwalbar, take yaron ya sulale a gurin. Sosai abokan yaron suka fara ƙoƙarin rama masa, faɗa ya kaure a gurin. Da ƙyar Hassan ya fitar da Hakim tare da matan zuwa motarsa. Ya ja ta da ƙarfi ya nufi hotel ɗin da ya kama tun jiya. Yana da kishi sosai akan abin da yake so. Ya tsani ya ga wani yana magana da yarinyar da yake so ya huta da ita, abun na masa ciwo. Gudu yake yi sosai ransa a ɓace. Su kansu 'yan matan duk a tsorace suke da irin gudun da yake yi. Da ƙarfi ya taka burki a tsakiyar titi. Ya zuro hannunsa ya buɗe gidan gaba ta gefen mai zaman banza. Ya sa ƙafa ya tura yarinyar da take gefen gabansa, sai ga ta a ƙasa. Ya fito da kuɗi ya watsa mata, ya ce, wawu ya karuwar banza, 'yar iska mara kamun kai kawai. Yana faɗa ya ja motarsa ya ƙara gaba. Suna shiga ɗakin hotel ɗin ya fara cire kayansa. Ita ma ganin haka ya sa ta shiga cire nata, jikinta har rawa yake. Haka ya shiga yin komai cikin sauri da kuma fushin abin da ya faru. Suna cikin yin haka suka ji ana buga musu ƙofar ɗakin. Farko kamar kar ya buɗe, amma cikin wata kasalalliyar murya ya ce, waye? To masha Allah, jama'ar Mutta Jalingo, a nan za mu kwana. Sai dai in ce da ku mu haɗe a kashi na gaba domin jin ci gaban labarin da kuma jin yadda labarin zai ƙarƙare. Kar dai ku gajiya, Wajen bani ƙwarin gwiwa da comment da liking da subscribing da kuma sharing a group group naku. Ina matuƙar godiya. Naku ne a koda yaushe, Mutta Jalingo.